Wani bawan Allah na tafiya a cikin daji, sai ya ji wani murya, wani na tasbihi cikin dajin fa. Sai ya ji wannan tasbihin na cewa: "Alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathiri min ibadihi, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah." A cikin daji, shi wannan mutumin wucewa yake yi, sai ji kuma gashi wani bawan Allah na addu'a, yana cewa: "Alhamdulillahi alladhi faddalani, ina gode wa Allah wannan da ya fifita ni, ala kathiri min ibadi, akan mafi yawancin bayinsa. Allah da ya fifita ni akan mafi yawancin bayinsa, walhamdulillah, ina ƙara gode wa Allah." Shi wannan da ke wucewa cikin daji ya ji wannan tasbihin, sai ya yi mamaki. A cikin wuri haka ana samun wani na irin wannan tasbihi, wane ne mai shi? Shi kenan sai ya rinka bin muryan, yana bin muryan cikin daji har wannan dutsen ya fita, yana ta hawa, yana ta bi, sai zo ya tarar da mai wannan tasbihin, ya tarar da shi zaune. Me yake cewa? "Alhamdulillah, dangogin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alladhi faddalani, wannan da ya fifita ni, ala kathiri min ibadi, akan mafi yawancin bayinsa." To amma abin ban mamaki, da an ka zo an ka tarar da shi, farko gashi gurgu ne, yana zaune ba ƙawahu, hannun kuma ya shanye, kuma gashi makaho. To amma ji irin addu'an da yake: "Na gode wa Allah wannan da ya fifita ni akan mafi yawancin bayi. Alhamdulillah, Allah, na gode maka." Shi wannan sai tambaye shi: "Akar maka Allah, wannan tasbihi me Allah ya maka kake wa Allah wannan godiya? Ga ka gurgu, ba ƙawaho, ba hannu, makaho." Sai ce: "Ah, wane ne?" Sai ce: "Ah, ni mai wucewa ne, na ji tasbihin ka ne sai sa na biyo ka." Sai ce: "Wane? A ina ma Allah godiya da ya mai da ni musulmi, ni ba kafiri ba ne." Kada aflaha man hudiya ila islam. Wallahi duk wanda ya hango kansa musulmi, hajiya, wallahi ki gode wa Allah, ko da baki da ko dala, musulunci kurum da Allah ya shiryar da ke da shi, wallahi babban alheri ne.